Innahu la yadhillu man walait, dukkan wani wanda ka kaskantar da shi. Innahu la yadhillu man walait, na'am, dukkan wanda walaita ka jibince shi, la yadhillu, ba zai kaskanta ba, ba zai taba kaskanta ba duk wanda Allah ya jibince shi. Ita ɗaukaka ta Allah a cikin imani da binsa ake samu. Kuɗi ba shi yake ba da ɗaukaka ba, tarin satifiket ba shi yake ba da ɗaukaka ba, sarauta ko mulki ba su suke ba. Mene ke ba da ɗaukaka? Shine Allah ya soka. In har ya zama kai Allah yana son ka, to duk duniya babu ɗaukan da ta kai wannan. Shi sa Sayyidina Umar ke cewa kunna azalla qaumin fa azzana Allahu bil Islam wa mahma talabna al izza bi ghairi islam azallana Allah. Yace da mu ne makaskantan mutane a duniya, da muka riƙe Allah sai Allah ya ɗaukaka mu. Yace inda mun bar Allah da Allah ya kaskantar da mu. Ita haƙiƙanin ɗaukaka, babu ɗaukaka da ta kai ta imani. Mafhum? Tayyib, babu ɗaukaka da ta kai ta imani. Yanzu taruwa da muka yi nan muna karatu, abu ɗaya haɗa mu shine Allah. Babu inda zaka tara jama'a kamar wannan adadin da wanda suke haraba. Kafin na fara, ustaz ya same ni yake ce mun, maybe kun ga magana cewa wanda suke haraba suna yawa, ba sa ma jin abin da ake faɗa. Wani lokaci a ɗaukaka murya ko a zo kusa da microphone. In ba taron Allah ba, wane taro za ka tara jama'a kamar wannan kuma ba a biya kuɗi ba, kowa ya zo ya zauna? Yanzu duk wannan taron ba inda aka yi bajet ɗin ₦10,000 don a yi me, don a yi taron ta'alim, kowa shi ya kawo kansa. To wannan shine taron Allah. Babu wani abin da kake buƙata ka ba wani mai kake, kowa ya zo ne don Allah. To shi yasa duk lokacin da Allah ya jibince ka, ya ce kai nasa ne, to duk duniya ba ɗaukakan da ya kai wannan. Sannan babu abin da zai faru gare ka a duniya ka kaskanta, ba zai taɓa yiwuwa ba, don innahu la yadhillu man walait. Duk wanda Allah ya jibinci al'amarinsa baya kaskanta, shi ba zai taɓa zama kaskanci ba. Sannan wala ya izzu man adait, dukkan wanda ku Allah kake adawa da shi, wallahi ba zai ɗaukaka ba. Ko da ku Allah ya ba shi dama ta daraja a duniya, ko satifiket na ilimi, ko sarauta, ko kujerar mulki, in dai Allah bai son sa, to bai ɗaukaka. Ka san kujera daban, ɗaukaka daban. Wani yana da kujera ta mulki amma bai ɗaukaka ba, amma wani bai da kujerar amma Allah ya ɗaukaka shi. So akwai bambanci tsakanin ɗaukaka da mulki ko sarauta, ababe ne daban-daban. Shi yasa ya ce innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait. Annabi ya koya Alhassan bin Ali wannan addu'a da tabarakta rabbana, alkairanka sun yi yawa ya mahalicinmu, wata alaita kuma kai maɗaukaki ne. Mafhum? Tayyib, muna roƙon Allah ya ɗaukaka mu da imani, Allah ya ɗaukaka mu da addininsa, Allah ya ɗaukaka mu da shiriya. Na'am.